بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a inda yake kawo tsoratarwan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ilimin da baya amfanarwa. Yanzu insha Allah mai littafi Sheikh Abu Ghudda radiyallahu anhu zai ci gaba da magana akan shakhsiyya na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wurin koyarwa, ta wurin koyar da al'umma. Yace: kama ara min al-munasabi aidan an adhkura kalimatan wajizatan an shakhsiyatihi at-ta'limiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tu'arrifuna bi tilka an-nafs al-karima التي منحها الله تعالى لرسوله لتصنع الخير للناس وتبلغ الدين للبشر كافة. Yace haka nan ina ganin abin da ya dace, kamar yadda na ga ya dace in yi magana akan yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsoratar daga ilimin da ba akan ilimin da baya amfanarwa, to haka nan na ga ya dace in yi magana ko da ba tsawo akan shakhsiyya na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wurin koyarwa, wanda wannan shakhsiyyar na Sayyidina Rasulullah za ta sanar da mu yaya zuciyan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take, wanda wannan zuciyan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita. Ya ba Sayyidina Rasulullah wannan zuciyan ne don ko da yaushe ta rinƙa yin alkhairi ga mutane, sannan kuma ta isar da addini ga dukkanin mutane baki ɗaya. Yace to ya dace in yi magana akan wannan shakhsiyya wanda za ta sanar da mu wannan zuciya na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ar-ra'fati war-rahmati wa tarki al-'anati wa hubbi al-yusri war-rifqi bil muta'allimi wal hirsi alaihi wa badhli al-ilmi wal khairi lahu fi kulli waqtin wa munasabatin bil makani al-asma wal khuluq al-a'la. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin jin ƙai da rausasawa ga wanda yake koyon ilimi, da kuma barin dukkan wani abin da zai wahalar, da son sauƙi ga wanda yake koyon ilimi, da kwaɗayin shi akan mai neman ilimi ya samu dukkan wani abin da zai zamo alkhairi ne a gare shi duniya da lahira, sannan kuma da bashi dukkanin ilimin da yake nema da dukkanin alkhairin da yake nema a kowane lokaci da kowane yanayi aka samu kai. To Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wannan wurin ya kasance a maɗaukaki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma ya kasance ta wurin ɗabi'u wanda za su taimaka wurin ba da wa'innan abubuwan, ya kasance shi ma a matsayi maɗaukaki wanda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wani wanda ya kusa da shi ballantana ya kai shi har ma a ce ya wuce shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gabaki ɗayan Sayyidina Rasulillah ta kowane abu aka zo aka faɗi, to shi Sayyidina Rasulillah cikakke ne, wani shi kuma ba haka ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ƙala Allahu ta'ala, sabidda haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari da faɗin shi cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan ayan na cikin suratul Tauba tana ba mu labari akan Sayyidina Rasulillah, ɗabi'un shi, kamar yadda shi mai littafin ya fara faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa wani manzo ya zo, wani manzo mai girma ya zo daga cikinku, ya zo muku daga cikinku.
Wanda azizun alaihi ma anittum, dukkan wani abin da yake wahal da ku, yake sanya ku ku ji babu daɗi, to yana ma sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nauyi. Harisun alaikum, sannan kuma mai kwaɗayi ne akan ku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani abin da zai sada ku da Allah, zai sanya ku ku ji daɗi duniya da lahira, duk wani abu na alkhairi, to duk wani abu na rahama, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana muku kwaɗayin samun wannan abu. Sannan kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, sannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai jin kai ne, mai rausasawa ne ga dukkanin muminai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ayan akwai wakafi na magariba wurin karatu wanda suke yin shi a halaka, suke yin shi a cikin mutane da yawa, ana karantawa, suna haɗa baki suna karantawa. Akwai waƙafi da ake ce mishi waqful Imam al-Hibti. Shi wannan al-Imam al-Hibti ɗin shi ne ya zauna ya bi Alƙur'ani yake sanya mishi waƙafi, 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 wanda ƙila in babu wannan waƙafin mutane da yawa suka zauna suka ce za su karanta Alƙur'ani a tare, wancan sai ya karanta sai ya tsaya. Misali kamar wannan laqad ja'akum rasul, wani zai iya tsayawa a nan, wani kuma in ya zo laqad ja'akum rasulun min anfusikum sai ya tsaya a nan. Kuma suna karantawa tare ne, tare za su karanta wannan aya. To guje ma haka sai ya zauna yake sanya ma wa'innan ya sanya ma Alƙur'ani wurin da za a tsaya. Sai ya zamana dukkanin wa'innan mutanen sun yi karatu ne da irin wannan Alƙur'ani. In suka zo sun sani, in sun zo karanta za su ce ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, sai su tsaya a nan. Alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, haka za su ci gaba. To shi a wannan waƙafin nashi, maimakon a karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, sai shi ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, ma'ana haƙiƙa wani manzo mai girma, wanda wannan manzon mai girma daga cikin ku yake ya zo muku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aziz. Wannan aziz ɗin sai ya zamo suna ne na sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Can kuma alaihi ma anittum, ma'ana dukkanin wani abin da yake sawa ku ji babu daɗi, yake muku nauyi, yake wahalar da ku, to duka sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauke muku. Wannan shine zai zamo ta in aka duba ta waƙafin shi al-Imam al-Hibti ɗin, ma'anan ya fi zurfi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanda ake bayyanar da ɗabi'an shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda in an bi za a fassara zai zama ya ɗauke musu ne. Wannan kuma an ce shi ya yi mishi nauyi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dai duka yana koma ma yanayin waƙafi ne na Alƙur'ani. Don bibiyan wannan, malamai suna cewa mutum yana samun wasu lata'if ko nukat masu zurfi a cikin ma'ani na ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka mana zukatanmu, ya kuma ƙara fahimtar da mu maganan shi, albarkacin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan ya ci gaba da cewa wa rawal Bukhari wa Muslim wal lafzu lil Bukhari. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito hadisi daga an Malik ibn al-Huwairis radiyallahu anhu, daga sayyidina Malik ibn al-Huwairis. Amma wannan lafazin da zai faɗi na wannan hadisin lafazi ne na al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu. Qal, shi al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu ya ce, sayyidina Malik ibn al-Huwairis radiyallahu anhu ya ce, ataina Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nahnu shababatun mutaqaribun. Yace mun zo wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da muka zo wurin nashi muna samari, sannan kuma mutaqaribun, shekarunmu kusa kusa muke da juna, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa aqamna indahu 20 laila, Sai muka zauna a wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsawon darare 20. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahiman rafiqa. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance mai jin ƙai ne, sannan kuma mai rausasawa. Falamma zanna anna qad ishtaqna ahlana, lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da cewa lallai mu muna kewan iyalanmu, sa'alana amman tarakna ba'dana fa akhbarnahu. Sai sayyidina Rasulullah ya kira mu ya tambaye mu wane ne muka bari a gidajenmu, wane muka bari a bayanmu. Fa akhbarna, sai muka gaya masa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa'inda muka bari din. Qala irji'u ila ahlikum, sai sayyidina Rasulullah ya ce musu to ku koma zuwa iyalanku. Sayyidina Rasulullah, shi sayyidina Malik ibn al-Huwairith ya ce mana sayyidina Rasulullah mai jin kai ne kuma mai rausasawa. Wannan ya sanya ma har ya lura da su, ya gane me suke buƙata, kuma da ya tambaye su suka tabbatar mishi da haka ɗin, sai ya ce musu su tafi su koma wurin iyalansu. Fa aqimu fihim, ku je ku zauna a cikinsu. Wa allimuhum wa muruhum, ku karantar da su kuma ku rinƙa musu umarni da kyakkyawan aiki. Wa sallu kama ra'aytumuni usalli, sannan ku rinƙa yin sallah kaman yanda kuka ga ina yin sallah. Fa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo, lokacin sallah yayi, falyu'adhdhin ahadukum, falyu'adhdhin lakum ahadukum, to ɗayanku yayi muku, ya kira sallah, wal ya ummakum akbarukum, sannan wanda yake ya fi ku shekaru shi ya muku limanci. Wannan hadisin yana ƙara shi ma nuna mana yanda sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya cika zuciyan shi da rahama da jin kai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan abu, wayannan sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika zuciyan sayyidina Rasulillah da shi, dole malami wanda yake koyar da wani, wannan wanin ƙanin shi ne, ɗan shi ne, ko kuma ƙila ma ya girme shi, dole ya ɗosano wani abu daga cikin wannan rahama in dai yana son koyarwan nashi, abin da yake koyarwa a samu abin da ake so. Saboda sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya sanya shi ya zamo ƙudwa ne ga dukkanin wanda yake tarbiyyan wani, ga dukkanin wanda yake shiryatar da wani, ga dukkanin wanda yake koyar da wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda suke ɗosanowa daga wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin kowane hali, a kowane lokaci, albarkacin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai karatu na gaba za mu ci gaba da hadisin da zai kawo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.